Ta ambatansa a ko'ina. Don haka ne ba zai yi aikin alkhairi ba sai a inda ya san akwai idon jama'a, ko kuma ya nemo waɗanda za su yayata aikin nasa, ko ta hanyar jarida, ta hanyar kafofin watsa labarai na zamani, ko ta hanyar wasu mutane da zai sanya su ci gaba da tallatar ayyukansa. Ba don kuma kawai shi buƙatar sai ya yi suna, ya zama wani abu da ake ambatansa. Wannan neman sunan yakan sa shi ya riƙa yin aikin alkhairi, aiki mai kyau, amma ba don Allah ba. Haka nan neman girma da neman shugabanci. Neman shugabanci da neman wani matsayi yakan sa mutane suna yin aiki ba don Allah ba. Suna so su taka wani muƙami, ko su samu wata kujera, ko su samu wani shugabanci ko wata ragama ta tafiyar da mutane. To za su riƙa yin ayyuka masu kyau da mutane za su ji daɗi don su ba su damar shugabantarsu. Irin wannan ya fi bayyana ƙarara ga masu neman mulki, musamman 'yan siyasar zamani. Da yawa daga cikinsu sukan yi ayyuka masu kyau, amma abin da suke hanƙoro ta hanyar yin waɗannan ayyukan shine in an zo zaɓe a zaɓe su. Wataƙila da ana zaune da su kuma suna da halin da za su yi aikin, amma ba su taɓa tunanin su yi ba sai lokacin da za su fito takara, lokacin da za a kasa a tsare, to a lokacin ne za su yi ta fitowa a wurare daban-daban suna gabatar da ayyukan alkhairi na gina al'umma masu kyau, masu ban sha'awa. Sannan suna yi wa mutane kyakkyawar mu'amala. Su ne za ka gan su gidan rasuwa ana jana'iza da su, ana tafiya a kai gawa har makabarta da su. Idan an yi mutuwa su je su yi ta'aziyya, idan wani baya da lafiya su je su jajanta masa. Wani abin alkhairi ne kamar ɗaurin aure ka gansu suna halarta, wanda a da can ana tare da su waɗannan ɗin abubuwan duk ba su dame su ba. Amma yanzu saboda suna hanƙoran wata kujera ta mulki, sai su dawo su zama mutane ne masu halartar jana'iza, masu halartar ɗaurin aure, masu halartar taruka na unguwanni, saukar Alƙur'ani da sauransu. Ayyuka ne masu kyau, amma ga mai yin su a irin wannan ƙadamin yana yin su ne saboda in an zo zaɓe a ce wane ɗin nan mutumin kirki ne, ai an san shi da kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan shine buƙatarsa, kuma saboda wannan yake yi. To kaga neman kujera ce da neman matsayi da neman shugabanci. Wannan ta sa shi yake aiki dan mutane su bashi wannan matsayi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana irin wannan da cewa abu ne da yake barna a cikin addinin mutum. Wato tsananin san matsayi da shugabanci da tsananin san duniya da dukiya yakan lalata wa mutum addini, yakan yi barna a cikin addinin mutum, ya lalata masa ayyuka fiye da yadda kyarkeci zai shiga garken dabbobi yayin da babu mai kula da su. Wace irin barna ce kake zaton ba zai yi ba? Zai kashe na kashewa, ya ci na cinyewa, ya lahanta na lahantawa. To annabi yake cewa barnar da san girma da san dukiya da ƙwaƙwar samun wani mulki ko wani tsatsayi da ƙwaƙwar samun tara dukiya yake bata, yake yi wa mutum a addininsa, ya fi ɓarnar da wannan kyarkecin yake yi a garken dabbobi. Hadisi ne tabbatacce wanda yana cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi da Sunan al-Kubra na al-Imam an-Nasa'i, hadisin Ka'ab ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ma dhi'bani ja'i'ani ursila fi ghanamin bi afsada min hirsi al-mar'i 'ala al-mali wash-sharaf li dinihi.
Yake cewa kyarkeci biyu waɗanda suke cike da yunwa, suke cikin matsananciyar yunwa, da za a jefa su a cikin garken dabbobi. Annabi ya ce ɓarnar da za su yi ba za ta kai ɓarnar da kwaɗayin mutum ga dukiya ko neman matsayi yake yi wa addininsa ba. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa mutum ya yi abu kyakkyawa amma kuma ya ɓata rawarsa da tsalle. Wani lokaci ma ya yi abin da yake a zahiri ne yake mai kyau, amma aka tona cikinsa ba lalle ba ne ma mai kyau ne, amma kuma zai so mutane su yi ta yabansa da wannan. Allah subhanahu wata'ala yake cewa la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin yawm alqiyamati wa lahum azabun alim. Allah subhanahu wata'ala yake cewa kada ka yi tsammanin waɗanda suke farin ciki, yafrahuna bima ataw, suke farin cikin abin da suka ga suka aikata, sannan wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suke son a yabe su da abin da ba su aikata ba. Wala tahsabannahum bimafazatin min al'azab. Kada ka yi tsammanin waɗannan mutane za su kuɓuta daga azaba. Allah ce suna da azaba mai raɗaɗi. To kaga a nan ƙarara Ubangiji subhanahu wataala yana nuna maka cewa duk mutum mai irin wannan sifa wanda zai riƙa yin abu yana son a yaba masa, wani lokaci ma abin da ya bai cancanci yaban ba, amma yana son a yabe shi. Allah ce to kada ka yi tsammanin waɗannan mutane za su kuɓuta daga azabar wuta ranar gobe kiyama. Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi. Daga cikin abin da yake jawo wato riya bayan san girma da san matsayi, akwai san yabo. Akwai wasu mutane suna son duk inda suka zauna su ji an yabe su, suna son a yi ta faɗar wasu sifofinsu masu kyau. Don haka suke yin ayyuka masu kyau don su samu yabo daga mutane, amma ba Allah ne a zuciyarsu ba. Yayin da za a yaba musu su ji daɗi, in ba a yaba musu ba su ji haushi. Idan an yaba musu su ci gaba, in ba a yaba musu ba su daina yi. Irin waɗannan riya takan samu gurbin shiga zukatansu, damar shiga zukatansu, sun sani ko ba su sani ba, yayin da zai zanto abin da suke hankoro lokacin da suke aiki shine yaban mutane. Idan sun yabe su to sun biya su, in ba su yabe su ba su ji haushi. Sannan abin da suke yi na alkhairi idan babu wannan yaban ma sai su daina yi. Ce kaga mutanen nan ana yi musu amma ba sa faɗa, muna yi musu amma ba sa faɗa, saboda haka sai su daina yi. Kaga kenan yana yi ne dan a faɗa. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna yi ne kawai abin da suke buƙata shine su ga an faɗa an ce sun yi. Duk wanda ya zanto niyyarsa yayin da yake wani aiki shine a riƙa yabansa, wannan shine bukatarsa, a riƙa yayata lamarinsa, ana cewa wane yana kaza yana kaza, saboda haka wannan aikinsa yake rushewa, yana halaka kansa da kansa, ya sani ko bai sani ba. Daga cikin abubuwan da suke jawowa mutane su faɗa riya, akwai kwaɗayin duniya da ƙyale-ƙyalenta. Akwai kwaɗayin duniya da ƙyale-ƙyalenta. Suna so su samu wani abu na duniya, saboda haka sukan yi wasu abubuwa wanda suke ganin yin su zai ƙara musu ɗaukaka a rayuwarsu ta duniya, zai sa su samu wani tagomashi na duniya a dalilin abin da suke yi. Waɗannan aikinsu suke lalatawa.
Riya ce suke shigarwa a cikin aikinsu, sun sani ko ba su sani ba. Sannan abin da suke ganin cewa za su samu na ɗaukaka ta duniya da ƙyale-ƙyalenta aikin banza ne, domin a nan ne za su samu wannan, amma sun rusa kansu a gidan lahira, ba su da rabo a lahira. Domin ta gidan lahira gida ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin gadar da ita, gida ne wanda Allah ya yi alkawarin gadar da shi ga waɗanda ba sa nufin wani neman girma da ɗaukaka a nan duniya, suna yin abin da suke yi ne kawai don Allah. Ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ce wannan gidan lahira ne wanda muke sanya shi ga waɗanda ba sa neman wata ɗaukaka a nan bayan ƙasa a duniya, kuma ba sa nufin ɓarna. Allah ya ce kyakkyawan ƙarshe yana ga masu taƙawa. Saboda haka yana lalata aikinsa bai sani ba. Wannan yakan faru sau tari a cikin waɗanda suke neman ilimi. Neman ilimi ibada ce, musamman ilimin addinin musulunci, nemansa ibada ce. Allah yana son masu neman ilimin addinin musulunci domin su san yadda za su bauta wa Allah, yadda za su san halal, su san haram, yadda za su taimaka wa ‘'yan uwansu, sanar da su hanyar Allah. Allah yana son waɗannan. Annabi yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya bi wata hanyar neman ilimi, Allah zai hore masa hanyar gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa innal mala'ikata latada'u ajnahataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu ga mai neman ilimi saboda nuna yarda da abin da yake aikatawa. Saboda haka neman ilimi ibada ce. To amma wasu sukan shiga wannan ibada mai ɗaukaka mai daraja da niyyar kawai su samu duniya, ba wai da niyyar su san Allah, su tsarkake ibadarsu ba, su kyautata, su karantar da wasu ba, a'a. Su buƙatar su ya za su samu duniya, wanda shi ne kawai yasa su suke neman ilimi. To wannan ma hanya ce da riya take shiga cikin aikin bawa ta lalata shi, domin yi ne ba don Allah ba, yi ne don neman wani matsayi a gurin mutane. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah da Musnad na Imam Ahmad. Hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan min ad-dunya lam yajid 'arfa al-janna yawm al-qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya nemi ilimi, ilimin da ake neman shi dan Allah, shine ilimin sanin Allah da sanin hukunce-hukuncen addinin Allah. Ilimi ne da ake neman shi dan Allah, ba ilimin sana'a ba, ilimin duniya, a'a, wannan ilimi ne na cin kasuwar lahira ya neme shi. La yata'allamuhu illa li yusiba 'aradan min ad-dunya. Baya neman wannan ilimin sai dan ya samu wani abu na duniya, wata buƙatarsa ta duniya ita ce ta sa yake neman wannan ilimin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lam yajid arfal janna, lam yajid arfal jannati yawm al-qiyamah. Ba zai jiyo ƙanshin aljanna ba ma ranar gobe kiyama. Ba maganar zuwa zai shiga ba, ƙanshinta ma ba zai jiyo ba. Wasu hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama suna nuna mana cewa ana jiyo ƙanshin aljanna daga tafiyar shekara 500. To shi ba ma zai jiyo ƙanshinta ba, ballantana ya samu shigarta salin alin.
Haka nan Ibn Majah da Ibn Hibban da Al-Hakim sun ruwaito da cikin littattafansu daga Jabir dan Abdullah daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa la ta'allamu al-ilma litubahi bihi al-ulama wala litumaru bihi as-sufaha wala litakhayyaru bihi al-majalis faman fa'ala dhalika fan-nar an-nar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kada ku koyi ilimi ba don wani abu ba sai don ku yi fariya da shi a gaban malamai, ku nuna musu kuma fa yanzu malamai ne irinsu, yanzu kawuna sun daidaita sawa'an bi sawa. Ko ku nemi ilimi don ku yi jayayya da jahilai da shi, ku faɗa a faɗa ku faɗa, wannan shine buƙatar ku, ku yi zazzafan martani, ku yi zazzafan raddi, shi yasa kuke neman ilimin. Ko kuma litakhayyaru bihi almajalis, dan idan an zo wani taro a baku high table, ku zama ku ne a gaba gaba, wannan shine buƙatar. Kana zuwa tarurruka ba a baka kujera ta manyan baki, sai ka ce to in dai maganar ilimi ce ta sa ake ba ma wane da wane kujerun gaba gaba, to kai ma zaka nemi ilimin. Haka ka ba zama neman ilimi saboda biyan wannan buƙatar. Annabi ya ce to duk wanda yayi wannan fannaran nar, to je rungumi wuta, ya nemi wuta, ita ce abokiyar tafiyarsa. Saboda haka duk wani wanda zai yi aikin da yake ibada ce, kusanci ne, kurba ce zuwa ga Allah, zai yi shi domin kawai wani abu na duniya. To wannan hanya ce da take sa riya ta shiga cikin aikinsa ta ɓata masa aiki. Tana daga cikin abubuwan da suke sa riya ta shiga zukatan mutane shine gujewa zargin jama'a da sukansu. Wato mutum ya gujewa ya riƙa yin wasu abubuwa masu kyau ko ya riƙa guje ma wasu abubuwa marasa kyau dan kada mutane su riƙa faɗar maganganu marasa kyau a kansa. Amma ba Allah ne a zuciyarsa ba, yana yi ransa a ɓace, baya jin daɗi. Allah ya ba shi dukiya, amma baya son ya taimaka da dukiyarsa. To amma gudun kada mutane su jefe shi da rowa, sai masa marowaci, sai ta sa ya riƙa ɗan ɗauka yana ɗan ba su koya ne, amma ransa a ɓaci. Gudun kada su riƙa ce masa marowaci, kada su ce masa zumbulu. To kaga wannan ba dan Allah yake yi ba, dan ya kwaci kansa ne daga bakin mutane. Saboda haka in ya keɓe shi kaɗai zai yi ta gunaguni, ya yi ta wasu ƙananan maganganu, mutane su dame ka, su dame ka, in baka ba su ba su koma suna sukan ka. Wallahi ba na son mutanen nan, sun matsa min. Saboda haka ya bayar, amma ba dan Allah ya bayar ba, dan ya huta da surutan mutane. Idan Allah ba su ka huta, sun dame ka. Wannan rushe aikin sa yake. To akwai waɗanda su kawai gudun surutun mutane da bakinsu da sukansu yasa suke yin aikin alheri, amma ransu baya so, zuciyarsu ba ta so. Idan suka koma gefe tare da makusantansu za su yi ta nuna ɓacin ransu. Wannan babu shakka duk mutumin da zai yi wannan, duk wani irin aikin alheri da zai yi yana lalata aikinsa ne, ya sani ko bai sani ba. Wani zai yi bajinta, amma dan kada a ce da shi rago, kada a ce masa rago, shi zai sa yi bajintar. Kada a ce ya kasa, kada a ce wane da wane sun fi shi, wannan shi zai sa ya je bajintar, amma ba dan abin yana zuciyarsa ba.
ba dan yana neman wani kusanci da aikinsa ga Allah ba subhanahu wataala. Ya tabbata cikin sahihai hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wani mutumin ƙauye ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce da shi: ar-rajulu yuqatilu lil maghnam, war-rajulu yuqatilu lidh-dhikri, war-rajulu yuqatilu liyura makana ko liyura makanu, man fi sabilillah? Yayi wa Annabi tambaya cewa mutum ne yake yaƙi, wato yake fita yaƙi dan kawai a yi ta labarinsa. Zai fita yaƙi ya nuna bajinta, nuna jarunta, su ne gaba-gaba, amma shi buƙatarsa dan a yi ta labarinsa, ta faɗa. Da wanda zai yi yaƙi don ya nuna wa mutane matsayinsa, da wanda zai yi yaƙi saboda kawai hamiyya, kishi, kishi na ƙabilarsa, kishi na yankinsa, ba wai Allah ne a zuciyarsa ba, a'a. Saboda an taɓa mutanensa, an taɓa ƙabilarsa, an taɓa ‘yan yankinsa, ‘yan ɓangarensa, ‘yan ƙungiyarsa, wanda zai sa ya tashi ya yi yaƙi. To yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama: man fi sabilillah, wane ne a cikin sa yayi dan Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya bashi ansar da za ta sa shi da kansa ya gane wa cikin su waye dan Allah. Sai ya ce: man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda yayi yaƙi dan kalmar Allah ta zanto ita ce a sama, wannan shine ya fi sabilillah. To idan ka san wanda shine yayi fi sabilillah, to wanda bai zama irinsa ba to ba fi sabilillah yayi ba. Saboda haka maimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya yana gaya masa matsayin su, sai ya ba da mai kyan: wa bididdiha tatamayyazu al-ashiya. Idan aka faɗi kishiyar abu, to sai ka gane yayin ɗaya kishiyar kenan take, a wani gurbin yake. Sai ya ce: man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda duk zai yi yaƙin sa dan kalmar Allah ta zamo ita ce a sama, ba dan ya nuna kansa ba, ba dan a yi ta yabansa ba, ba da a ce yafi kowa jarunta ba, yafi kowa ƙarfi, ba dan ɓangaranci ba ko ƙabilanci, a'a, yayi ne litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. To kaga wannan da wannan bakauye yake tambaya akan sa, yana magana ne kawai dan ya kauce wa sukan mutane, kada a ce masa rago, saboda haka bari yayi yaki dan a ce da shi jarumi, kada a ce bai damu da jama'arsa ba ko kabilarsa ko yankinsa, to bari yayi dan ƴan kabilarsa ko yankinsa su ce lalle yana kula da su, lalle ya damu da su. Waɗannan asbab ne da suke sa mutum ya zanto yana yi ba dan Allah ba, suke ja masa fadawa cikin riya. Waɗannan da suke aiki ba dan Allah ba suna da alamomi, wanda da alamominsu ake gane su. Ta'rifuhum bisimahum. Daga cikin alamomin wanda yake yi ba dan Allah ba shine zaka ga idan yayi abin alheri yana son a faɗa, amma in yayi abu mara kyau na saban Allah baya son a yi masa nasiha. In yayi alheri yana son a ce yayi, amma in yayi ba daidai ba ko baya son a ce baya son a yi masa nasiha a ɗan gyara masa, shi dai kawai a ta yabansa. Saboda haka zai yi abu mai kyau dan a yaba, wani lokaci zai kauce wa abubuwa dan kada a ce da shi bai yi daidai ba. Wani alama ce ta cewa ba yana yin aikinsa ba ne dan Allah, yana yin aikinsa ne dan Allah. Yadda yake son a yabe shi akan aiki mai kyau, to ya yadda kuma a nuna masa rashin daidai yayin da ya ba daidai ba. Daga cikin alamomin irin waɗannan, ba sa gamsuwa da cewa aikin da suke yi Allah yana sane da shi. Duk aikin da kake yi, ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah.
Duk abin da kuka yi na alkhairi Allah ya san shi. To ba sa gamsuwa da wannan ilimin da Allah yake da shi na aikin su, suna son mutane su san suna yi. Ba sa gamsuwa a ce su yi wani aikin da'a su su kadai, suna son idan za su yi su dole su yi shi a bainar jama'a. Idan suka yi wani abu mutane suka san sun yi, to sai zuciyarsu ta ji daɗi. Idan mutane ba su sani ba, to ba za su ji daɗi ba. To alama ce ta cewa aikinsa ba don Allah yake yi ba. Daga cikin alamomin haka akwai nishaɗi da karsashi da za ka ga wani yana yi yayin da ya zanto gaban jama'a ne yake yin abin na ibada ce, sallah ce, yana yin ta cikin jama'a, to zai tsaya ya kyautata ta, ya inganta ta, ya yi tsayuwa mai kyau, ya yi ruku'u mai kyau, ya yi sujjada mai kyau, ya yi zaman tahiya mai kyau. Amma idan shi kaɗai ne zai yi, to sai abin da ya samu. Ba maganar cewa ya tsaya ya inganta aikinsa, gaban mutane zai inganta, amma shi kaɗai wannan kuma sai dai a yi haƙuri da abin da ya samu. Wani alama ce ta cewa aikin da yake yi na ibada ba don Allah yake yin sa ba. Wa yana yin mai kyau, amma idan ya shiga jama'a sai ya ƙara kyautata shi. Yana yin mai kyau, amma in ya shiga jama'a kuma sai ya yi fiye da yadda yake yi. To kaga wannan alamar cewa aikin nan da yake yi a bainar jama'a da yake inganta shi gaya, yana yi ne don mutane. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Ibn Khuzaimah da sanadi hasan, hadisin Mahmud ibn Labid radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ga sahabbansa, sai yake cewa da su: ya ayyuhan nas, iyyakum washirka sirar ko washirka sarair. Ya ayyuhan nas, iyyakum washirka sarair. قالوا: يا رسول الله، وما شرك السرائر؟ قال: يقوم الرجل فيصلي فيزين صلاته جاهدا لما يرى من نظر الناس إليه، فذلك شرك السرائر. النبي صلى الله عليه وسلم kamar yadda Mahmud ibn Labid yake faɗa radiyallahu ta'ala anhu, ya ce ya fito yake cewa sahabbansa: ya ku mutane, iyyakum wa shirka sarair, ina tsawatar muku, ina hana ku aikata shirkar sirri, shirkar ɓoye. Sahabbai suka ce: ya Rasulullahi, wa ma shirku sarair, wacce shirka ce ta ɓoye kuma? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ne zai tashi yana sallah, ganin mutane suna gabansa, ya inganta sallarsa, ya kyautata sallarsa, saboda kawai mutane suna ganinsa. Annabi ya ce fa zalika shirku sara'ir, wannan shirka ce a ɓoye, yi ne dan ganin mutane. Saboda haka kana yin abin da ya kamata ka yi wa Allah shi kaɗai, kana yin shi ne kuma tare da buƙatar mutane su ga kana yi. Wani alama ce ta riya. Hakanan yana daga cikin alama mai riya yawan yaban kansa da kansa, yayi ta yaban kansa, yayi ta faɗar alheransa, yayi ta faɗar ayyukansa. Ai ina kaza, ina kaza, na taɓa yin kaza, na yi kaza, na yi kaza. Duk inda ya zauna sai ya yi wannan maganar, duk inda ya samu munasaba sai ya kuranta kansa, ya kuzuzuta kansa, ya yabi kansa, ya tsarkake kansa. To alama ce ta cewa yana yin aiki ne ba dan Allah ba. Kuma ka samu cewa a lokacin da yake yaban kansa kuma yana kushe mutane, yana kushewa kowa, amma shi yana tsarkake kansa. Kowa ba daidai yake yi ba, mutane duk an lalace amma ban da shi. Kowa ya lalace amma fa shi ban da shi. Irin wannan alama ce ta cewa ayyukan da yake yi masu kyau ba dan Allah yake yin su ba, in ba bai hada da ƙarya ba. Dan irin waɗannan zaka samu wasu abubuwan da suke faɗa sun yi ɗin ƙarya ma suke ba su yi ba, wasu kuma abin da suka yi ɗin Dan kankane ne amma sun kumbura shi, sun hura shi, ya zama ƙatoto. Mutane su ɗauka cewa wani abu yake yi, kuma ba wani abin kirki da yake yi. Al-Qurtubi Abu Abdullah a cikin tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an ya hikaito daga Al-Asma'i rahimahullah ce wata rana wani a'rabi, wani mutumin ƙauye, ya tashi yana sallah, yayi doguwar sallah, da wasu mutane a gefe guda suna zaune suna kallon sa. Bayan ya gama sallah sai suka ce ma ahsana salatan, kai sallar nan taka tayi matuƙar kyau. Da ya buɗi baki sai ya ce kuma a tare da haka fa azumi nake. Saboda azumin ba ganin sa suke ba, ce kun ga duk da haka kuma fa azumi nake. Wani alama ce ta cewa in aikin da yake daman yana yi ne don mutane ba don Allah ba. Yana daga cikin alamomin mai yi don wani ba Allah ba. Idan ya ga wanda ya fi shi a wannan babin na alkhairi sai ya riƙa jin haushinsa. Yana yin abu mai kyau amma ba zai so ya ga wani wanda ya fi shi yin wannan abun ba, zai riƙa jin haushinsa. Ko a ilimi ne, in ya ga wani da ya fi shi ilimi sai ya riƙa jin haushinsa. Ko a da'awa ce, ya ga wani wanda ya fi shi yawan da'awa sai ya ji haushinsa. A karantarwa in ya ga wanda ya fi shi sai ya riƙa jin haushinsa. A aikin alkhairi na taimakon jama'a in ya ga wani wanda ya fi shi sai ya riƙa jin haushinsa. Wannan ma ana samun sa a cikin 'yan siyasar mu na zamani. Za ka ga wani yana aiki amma ba zai so ya ga wani yana aiki fiye da nashi ba. Zai ce zai disashe masa tauraronsa. Sai ka ga faɗa ya ɓarke. Gashi dai abin da wancan ɗin yake alheri ne, amma wai baya son ya ga wani wanda suke constituency ɗaya shi ma yana irin aikinsa. A wato kana son in ka fito zaɓe a zaɓe ka ƙyale ni kenan. Sai riƙa jin haushinsa. To alama ce da take nuna cewa wancan aikin da yake yi ma ba dan Allah yake yi ba. In dan Allah yake yi zai yi farin ciki ya ga wani yana irin aikinsa. Ya samu abokin tafiya a cikin aikin alkhairi. Saboda haka duk mutumin da yake jin haushin wai an yabi wasu saboda suna irin aikinsa ko suna yin fiye da shi, yake jin haushin ana yabansu, to alama ce da take nuna cewa shi ma nashi aikin ba dan Allah yake ba. Ko kuma ya ji cewa shi ya ga cewa shi yayi ta yi, mutane ba su waiwayi aikinsa ba sun ce yayi, amma da wani ya zo yayi sai ake ta magana aikin wancan, sai ya fara jin haushi. Kaga mutanen nan da muke ba Allah a ransu, abin nan fa ni na fara yi fa, ni fa aka sani fa abin nan na daɗe ina yi, amma mutane gum ba su ce komai ba, amma kaga wai da wannan saboda munafikai ne, wai kaji suna yabansa. To kaga wannan yana nuna maka cewa shi ma lokacin da yake yi yaban yake jira. Yana daga cikin alamomin masu riya, za ga cewa idan yana cikin jama'a yana ta ƙoƙarin ya kaucewa saɓan Allah, abubuwan da Allah ya haramta, ta nuna tsantseni, amma in ya kaɗaita to babu wani haram da zai biyo ta gabansa bai bi ta kansa ba. To kaga ashe barin haram gaban mutane yana yin shi ne kawai saboda gudun su kansu. Alama ce ta ci cewa ya bar wancan abin da ya bari don gudun surutun jama'a, amma ba don Allah ba. Shi yasa wasu daga cikin masu hikima, kamar yadda yake cikin Shu'abul Iman na Al-Baihaqi, yake cewa khawwiful mu'minina billah wa khawwiful munafiqina bis sultan wa khawwiful mura'ina bin nas. Ce in kana yi wa mutane wa'azi, in mu'mine ne ka tsoratar da su da Allah, ka gaya musu azabar Allah da fushin Allah akan abin da suke yi, sai su bari saboda mu'minai ne.
In munafikai ne, ka tsoratar da su da masu mulki, ce zaka je ka gaya wa masu mulki, suna jin tsoron su, saboda daman su abin da yake gaban su ita ce duniya. To in suka ga cewa za su haɗu da matsala a rayuwar ta duniya, za su bari. Ce amma ƴar masu riya kuma ka tsoratar da su mutane, ce to zan fallasa ku gaban jama'a. To su kuma daman suna yi ne dan jama'a, to za su daina abin da suke yi mara kyau, saboda daman sun bari yin sa ne saboda gudun jama'a kar su soke su. Yana daga cikin alamomin mai riya, yakan jinkirta sallah ko ibada ga barin lokacinta, ba zai yi ba duk da cewa ba ya da uzuri, saboda daman can yana yi ne saboda riya. Wani alama ce ta cewa wannan mutum ba dan Allah yake yi ba. Shi yasa Allah ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Tsananin azaba ya tabbata ga masallata waɗanda suke rabkanwa ga barin sallarsu. Suna ji suna gani lokacin sallah zai yi, amma saboda ba idan jama'a sai su yi watsi da yinta har lokacin ta ya fita, ko su yi watsi da kula da rukunanta da haƙoƙinta saboda ba a cikin jama'a suke ba. Suna yi ne daman dan a gani. Idan babu idan mutane a gabansu a tare da su, to kuma ba lalle su yi ba. Yana daga cikin alamomin masu riya, sukan ji nauyin ibada. Indai aka ce ibada ce, nauyi take musu. Amma in shagali ne da sharholiya, sun fi kowa karsashi da nishaɗi. Amma idan aikin ibada ne, to sun fi kowa jin jiki da jan jiki da nauyi akan aikata shi. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta munafikai cewa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila, cewa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun. Allah ya sifanta munafikai da mutuwar jiki idan aka ce ibada za a harkar duk ibada, to kashe jikinsu take. Amma in dai aka ce wata harka ce ta duniya, to sun fi kowa murmushewa, sun fi kowa warwashewa da sakin jiki. Amma idan sha'anin ibada ce, sai ga duk jikinsa a mace. Cewa idza qamu ila salati qamu kusala, in sun tashi za su yi sallah, su tashi cikin kasala da mutuwar jiki kamar ba za su yi ba. Amma dai saboda gudun kada a ce ba sa sallah, idan wani abu ya tashi a ce ai ba musulmi ba ne, to sai yasa suke yin sallah. Wala yadhkuruna Allah illa qalila. Haka nan ya ce wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala, ba su zo sallah ba sai cikin kasala da mutuwar jiki. Ibn Zaid Abdurrahman Ibn Zaid ibn Aslam yake cewa humul munafiqun laula riya ma sallu. Yace waɗannan su ne munafikai, ba dan riya ba ba za su yi sallar ba. Saboda haka riyar ta sa suke sallar, to amma duka jikinsu a mace suke, a mace suke yi, babu karsashi a jikinsa. Jira yake kawai a gama sallah ya tashi ya ci gaba da harkokinsa. Yana daga cikin alamu na mai aikata riya, baya karɓar nasiha, yana wulaƙanta masu yi masa nasiha, musamman ma idan yana ganin cewa ya fi su ko dai ta fuskar duniya ko ta fuskar ilimi, ya fi su abin hannunsa, saboda haka yana ganin ba su isa su gaya masa ba, ko kuma yana ganin idan shi malami ne ya fi su ilimi, da haka su asuwa za su ce za su yi masa nasiha. To kaga wannan yana nuna cewa abubuwan da yake yi ba yana yin sa ne dan Allah ba. To kowane abu yana da magani. Riya cuta ce, cuta ce mai haɗarin gaske da take kama zuciya. Idan ta kama zuciyar bawa bai nemi maganinta da gaggawa ba, to cikin hanzari za ta halaka shi, cikin gaggawa za ta halaka shi, ta lalata shi, Don ta lalata masa duniyarsa, ta lalata masa lahirarsa, ta lalata masa ikhlasinsa. To amma idan ya nemi magani zai samu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata cuta da Allah ya saukar face ya saukar da maganinta, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Daga cikin abubuwan da za su magance wa bawa cutar riya idan ta kama shi, shine ya riƙa tuno mummunar aƙibar aikata riya, ya riƙa tuno wa kansa irin mummunan ƙarshe da mummunan sakamako da yake jiran mai aikata riya a nan duniya da kuma lahira. Ya riƙa sanin cewa riya fa za ta rusa masa aikinsa, zai kashe kuɗinsa, zai ba da lokacinsa, ya yi wani abu mai kyau, amma riya cikin ƙanƙanin lokaci ta rusa masa duk abin da ya yi. Ka riƙa tunanin wannan, menene amfanin ka zo ka yi abin da ba za ka amfani da shi ba, duniyarka da lahira? Ka riƙa zantar da zuciyarka wannan, ka riƙa zantar da an-nafs al'ammaratu bisu, kana nuna mata munin abin da take sa maka a cikin zuciya na riya. Wannan zai sa ƙin riya ɗin ta riƙa shiga cikin ranka har ka yi ƙoƙarin kuɓutar da kanka daga aikata riya. Daga cikin abin da zai magance wa zuciya da ta kamu da cutar riya shine yi ƙoƙari ka san haƙƙin Allah yadda ya kamata ka sani. Galibi mutane rashin sanin girman Allah subhanahu wata'ala da sanin cewa wane ne Allah hakikatan shi yake sa su suke riya. Amma wanda ya san cewa Allah shine Allah, shine komai yake hannunsa, biyadikal khairu, a hannunka alheri yake, shi yake bayarwa, shi yake hanawa, shi yake ɗaukakawa, shi yake ƙasƙantawa, shi yake ba da komai, in ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. Idan ka san haƙƙin, ka san girman Allah, to ba za ka ɗauki haƙƙinsa ba kuma ka ba mu wani. Yi ƙoƙari ka san wane ne Allah. Sanin Allah zai taimaka maka wajen ya tsabtace zuciyarka, ya tsarkake ta, ya wanke ta daga cutar riya. Yayin da bawa ya san Allah, ya san tsinkayen da Ubangiji yake masa a kowane yanayi yake ciki, to zai riƙa jin kunyar Allah. Ba zai so a ce yayi abin da Allah zai fushi da shi ba, ko yayi abin da Allah zai Allah wadare da shi. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nemi Annabi ya masa wasiya, da ya bashi wani ta wasiya, sai manzo Allah ya ce usika an tastahyiya min Allah kama tastahyi rajulan min qaumik. Ina maka wasiya ka riƙa jin kunyar Allah kamar yadda kake jin tuman kunyar wani babban mutum mai kirki daga cikin mutanen. Akwai abin ɗabi'a ta ɗan adam, duk yadda ya kai ga shedana akwai mutanen da ba zai iya yi ta gaban su ba, yana ganin girman su, yana jin nauyin su, musamman wanda yake da kusanci da shi, mahaifinsa ko ƙanin mahaifinsa ko wani babban malaminsa ko wani kaza nashi, ko wani babban basarake da yake tare da shi yana girmama shi. Zaka zai riƙa jin kunyar a ce ya gan shi yana wasu abubuwa. To Annabi ya ce to ka ji kunyar Allah kamar yadda kake jin kunyar wani babba daga cikin mutanenka. To Allah subhanahu wata'ala haƙƙinsa ya wuce haka. To amma alal aƙalla wannan mataki shine mafi ƙarancin abin da zaka fara takawa yayin da zaka san cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana ganin ka a kowane lokaci. Wannan hadisi Al-Marwazi ya fitar da shi a cikin Ta'zimu Qadri Salah, da Al-Kharaiti a cikin littafin sa Makarimul Akhlaq, da Al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman. Sannan abu na uku daga cikin hanyoyin da zaka magance cutar riya yayin da ta dabbari zuciyarka, kasancewa duka al'amura suna hannun Allah. Kasancewa yaban mutane ko sukansu ba zai amfanar da kai komai ba, kuma ba zai cutar da kai da komai ba. Dan sun cika duniya da yabanka, wannan ba shine zai amfanar da kai ba. Dan sun cika duniya da sukanka, wannan ba shine zai cutar da kai ba. Mai amfanarwa da cutarwa shine Allah subhanahu wata'ala shi kadai.
Hadisi ya tabbata daga Albara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wani mutum ya tashi yake cewa ya Rasulullah, yana wasa kansa, yana zuga kansa, shi wane ne? Yake cewa inna hamdi zainun wa inna dhammi shaynun. Ya Rasulullah, ni fa in yana ne yabo mutum to na gama yi masa ado, to na ɗaukaka shi, wato yana da baki, idan har ya yabe ka to ka zama wani abu, kowa ma sai ya yabe ka. Idan kuma ya soke ka, kowa ma sai ya soke ka, saboda bakinsa. Yana yi wa kansa kirari, shi yabansa ado ne, sukansa kuma ɓatanci ne, zai ɓata mutum. Sai annabi ya ce zaka Allahu azza wa jal, mai wannan shine Allah, shine in ya yabe ka ka yabo, in ya soke ka kaso, amma ba kai ba. Saboda ka sani cewa yaban mutane da sukansu, idan dai ba Allah ne ya soke ka ba, to ba zai cutar da kai ba. Haka nan yabansu, in ba yabo ka samu daga Allah ba, yabansu ba zai amfane ka ba. Wannan hadisi ne tabbatacce sahihi, Imam Tirmidhi ya fitar da shi da An-Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra. Abu na huɗu daga cikin abubuwan da za su magance maka wato cuta irin wannan shine addu'a. Ka riƙa addu'a, kana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiga tsakaninka da shirka kowace iri ce, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Rika cewa ya Allah, muna neman tsarinka daga mu yi maka shirka da abin da muka sani, kuma muna neman gafararka daga abin da ba mu sani ba. Wanda ya zo a hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito, ma sanadinsa yana da rauni. Saboda haka mutum zai iya faɗarsa a sigar addu'a ta neman tsarin Allah subhanahu wata'ala da ya kare shi daga shirka, shirkar da ya san da ita da ma wacce bai san da ita ba. Yana daga cikin hanyar samun kariya daga Allah subhanahu wata'ala daga fadawa cikin cutar riya, karanta qul ya ayyuhal kafirun, musamman lokacin da ka zo bacci. Ka riƙa karanta qul ya ayyuhal kafirun za ka kwanta. Allah subhanahu wata'ala zai sanya maka kuɓuta daga shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Nawfal ibn Farwa al-Ashja'i radiyallahu anhu, yake cewa iqra inda manamika qul ya ayyuhal kafirun thumma nam ala khatimatiha fa innaha bara'atun min ash-shirk. Ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, kayi bacci bayan ka gama karanta ta, Allah zai sanya maka kuɓuta daga shirka. Daga cikin shirka akwai riya. Allah zai sanya maka kuɓuta, ka samu kuɓuta daga fadawa cikin shirka. Ibn Hibban da Al-Hakim a cikin Mustadrak da Ad-Diya Al-Maqdisi a cikin Al-Mukhtara sun fitar da hadisi sahihi daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin addu'a, yana roƙon Allah da wannan addu'ar. Yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasal wal bukhli wal haram wal qaswati wal ghafla wal dhillati wal maskana wa a'udhu bika min al-faqri wal kufr والشرك والنفاق والسمعة والرياء وأعوذ بك من الصمم والبكم والجنون والبرص والجذام وسيء الأسقام. Annabi yana yin wani addu'ar, hadisi ne sahihi, malamai da yawa sun ruwaito shi, Ibn Hibban, Al-Hakim, Ad-Diya, At-Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir, da Al-Baihaqi fi ad-Da'awat al-Kabir, da malamai da dama. Annabi yana yin wannan addu'a yana cewa ya Allah, ina neman tsarinka daga kasawa da kasala da rowa da tsufa tukub, ta yadda mutum zai zo ya tsufa ma bai san ma me yake yi ba, Ya fitsari ya yi kashi a zaune. Allah ka tsare mu daga wannan tsufa. Wal qaswa, da ƙeƙashewar zuciya. Wal gafla, da gafala. Wal dhilla, da kaskanci. Wal maskana, da ainihin tsanancin talauci. Wa a'udhu bika min al faqri wal kufr, ina roƙon ka tsare ni daga talauci da kafirci, wa shirki wan nifaq, da shirka da munafici, was sum'ati war riya, da yi dan aji, yi da jiyarwa ko kuma yi dan a gani. Wa a'udhu bika min as-samam, Allah ka tsare ni daga kurinta da bebantaka da hauka da albaras da kuturta da muyagun cututtuka. Haka annabi yake irin wannan addu'a. Kuma daga ciki, a cikin abubuwan da annabi yake roƙon Allah ya tsare shi akwai riya. Saboda haka yana daga cikin hanyar da mutum zai samu kuɓuta, ya yawaita addu'o'i yana roƙon Allah ya tsare shi. Abu na biyar, zama da mutanen kirki da nisantar mutanen banza waɗanda za su riƙa sa shi ya yi don aji ya yi. Yana aikin alkhairi, Allah yana gani yana kuma masa sakayya, sai wasu su lallaɓo su ce kaga kana ta yi amma mutane ba san kana yi ba, ya kamata ka gayyato 'yan jarida, ka kirawo gidajen rediyo, ka sa 'yan tip ɗinka na midiya, a zo a riƙa yayata abin nan da kake yi. Alheri kake amma mutane ba su sani ba. Haka ko addu'a ma suke yi maka, ai kaga zaka ƙara samun, sai a fito masa ta masa ziga, shikenan sai ya samu wasu sai su ne tip ɗinsa, dai wani motsi da zai yi, duk wata kwandala da zai bayar sai an haska, wani wanda zai taimaka masa sai an haska shi, an nuna shi, ya miƙa ya karɓa, ya yi godiya, an ba shi sifika, an danƙa masa, ya ce ya gode. Ce to waɗannan ya yi ƙoƙari ya nisance su, ya zauna tare da mutanen kirki waɗanda kullum za su riƙa nusar da shi zuwa ga abin da yake alkhairi ne. Sannan abu na shida, ya yi yaƙi da zuciyarsa, al'amaratu bisu, zuciyar da take umartarsa ba ƙaƙƙautawa kan ya yi abin da ba daidai ba. Kada ya bata wannan damar, kada ya bata wannan hurumin, ko yaya zuciyarsa za ta dinga zantar da shi akan yayi riƙa yi don mutane su ce yana yi, to yi ƙoƙari ya yi kushe ta, ya yi aiki da abin da ya dace, da kuma nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala a kanta. Allah ya ɗora shi akan dukkan wasu waɗanda suke ƙoƙarin su ja shi zuwa ga abin da yake ba daidai ba, daga ciki akwai aikata riya. Idan ya dage da addu'a, ya dage da neman taimakon Allah, to zai samu wannan taimako. Allah yana cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Waɗanda suka yi ƙoƙari ta zage dantse saboda mu, za mu nuna musu hanyoyinmu na alkhairi, kyawawan ayyuka, kuma Allah yana tare da masu kyautatawa. Sannan abu na ƙarshe, da yawaita neman tsari daga shedan, wanda shi yake tunzura shi a wani lokaci yayi abin da zai ɓata aikinsa. Ana cewa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi innahu sami'un alim. Idan shaitan ya tunzura ka, ya nemi ya ziga ka kai abin da ba daidai ba, ka riƙa cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Rika neman tsarin Allah daga shaitan wanda yake ta ƙoƙarin ya ga ya lalata maka ayyukanka na alkhairi, dan kuwayi gari da kai da shi a cikin wutar jahannama kana da na sani. Allah ya kiyashe mu. Waɗannan su ne abubuwa waɗanda idan mutum ya ɗauke su a matsayin nasiha, za su taimaka masa idan har akwai cutar riya a cikin zuciyarsa, za su wanke masa zuciya insha Allah. Ina ga lokaci yayi da ya kamata in tsaya a nan. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya faɗa. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saurari lacca da bakin malamin mu a Sarki saka su. Abubuwan da aka karanta da mu yau tun daga jiya har zuwa yau, matsalolin riya da kashe-kashen riya da dalilai ko kuma sabubban da suke jawo riya. A ƙarshe malam ya nuna mana magani, hanyoyin da za mu bi mu magance matsalar riya. Kowane ɗaya daga cikin mu ya yi ƙoƙari ya yaƙi zuciyarsa, kamar yadda malam ya ce cikin maganin da ya bamu akwai yaƙar zuciyarka. Ka yi ƙoƙari ka yaƙi shaiɗan wajen magance matsalar riya. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu daga dukkan miyagun ayyuka.
Allahumma
To sannan akwai tambayoyi ma.
To sai a zaɓo su. Dare yayi. Zaɓo ko
To tambaya ta farko, wani ne yake tambaya shi ya nemi aure, wai ya biya sadaki, kamin a ɗaura aure shi yana iya saduwa da
La ilaha illallah. Allah ya sauke. Dan mutum ya nuna yana son wata da aure, aka yi masa alkawarin za a bashi, har ko ya ba da sadaki an karɓa, wannan ba shine cikar aure ba. Aure yana da rukunai, sai rukunan nan sun cika sannan yake zama aure, sannan take zama halaliyarsa, shi ma ya zama halaliyarta. Daga cikin rukunan aure, bayan samuwar miji da mata, an san su, san wannan ne mijin da zai auri wance, wance ce da za ta auri wane, an san su daman. Ba wai kawai aure in an aura maka wanda baka santa ba, ko shi an ita an aura mata wanda bata sani ba. A san waye mijin, waye matar. Sannan na biyu, a samu waliyi wanda shine zai ba da ita aure, kuma babanta ko yayanta ko ƙanin babanta ko wanda dai yake da walicci a kanta, ya zama na akwai wannan. Sannan kuma ya zanto akwai siga da za ta shiga tsakanin wanda za a bawa aure da wanda zai ba da aure, waliyi da wanda zai karɓi aure, ko shi mijin ko kuma wakilinsa. Yayin da shi mai neman aure zai ce yana neman auren wance, ko wakilin sai ce ina nema ma wane auren wance wacce kake waliyinta, kake waliccinta, ina nema masa aurenta akan sadaki kaza, shi kuma ya ce na aura ma wane wane wacce nake walicci ƴata ko wadda take abin walicci na, na aura masa ita. Sannan a faɗi sadaki ya zanto akwai shi, ko dai an karɓa ko za a karɓa. To waɗannan su ne rukunai, sai sun cika sannan ta zama matar shi, kai kuma ka zama mijinta. Amma ga kawai dan ka ba da sadaki, ana iya wani sabatti juyan a da maka da kuɗinka, ba a buƙatar saki, saboda ba a ɗora maka ba. Saboda haka idan kai ka sassaɓa a lokacin ka saɓa wa Allah. Allah ya tsare mu.
Wannan mai tambaya na cewa, ni ne nake son yin rikodin, yi karatu, yi rikodin karatu na, amma ina tsoron kada abin ya zamo an samu raddi a social media ko kuma ya zama ya yi shawarar da
To, ya ce yana so ya yi rikodin ɗin karatunsa, amma yana tsoron kada a yi raddi. To, kada a masa raddi ko ya zama riya. To, na farko, idan ya zanto kai daman mai yin karatu ne, kana jama'a suna amfanuwa da karatunka, ba ruwanka da magana za a yi maka raddi ko ba za a yi maka raddi ba. Sai dai daman can kai ka ƙirƙiro wani abu ne dan kawai kana son a yi maka raddin. Ka san akwai wanda su suke ƙirƙiro wata magana ta tashin hankali, ta hayaniya, saboda wannan hayaniyar tana ƙara musu followers. Za a samu followers, zai trend. In yana zaune lafiya yana karatu a natse, ya ɗau Fatiha yana fassara ko kula uzai biyu yana fassara ko wani abu, ko ɗau arba'una hadisin, wataƙila zai ce mutane ba su damu da shi ba. Amma in ya nannago wata rigima, ko ya samu wani babban malami ko wani fitaccen mutum ya dira kansa, to fa za a yi ta a kansa da masu zaginsa. To shi wannan zagin ma yana so, saboda zai ƙara masa followers. To kaga wannan dama ba da Allah yake nufa ba. In dai mutum ne wanda dama yana karantarwa, Mutane kuma suna amfanuwa da karantarwarsa, ba ruwansa da magana za a yi masa raddi ko ba za a masa raddi. Daman dole ne in wani ya ji ka faɗi abin da bai masa ba, dole ya ce shi bai yadda ba. Ba zai yi abin da za ka faɗa kowa ce ya yadda ba. To wannan kuma ba ruwanka, kai dai ka san tsakaninka da Allah kake yi. Ba ruwanka da me zai ce ka yi daidai ko baka yi daidai ba. Sannan magana kana jin tsoron riya, jiya mun yi wannan maganar. Idan za ka yi aikin alheri, ka san a zuciyarka dan Allah za ka yi. Sai shaiɗan ya zo yana saƙa maka a zuciyarka kafa ka yi riya, to ka yi watsi da shi. Ka yi watsi da wannan saƙe-saƙen, so yake hana ka aikin gaba ɗaya. Tunda dai za ka yi ba dan shi ba, dan Allah, to ba zai amfana da abu ba, gare ya sa kowa ya rasa, shi bai samu ba, Allah ma bai samu ba. To sai ka manta da shi, sai ka yi aikin alherinka, ka kuma ci gaba da roƙon Allah ya sa maka ikhlasi cikin aikinka.
Ina da tambaya yana cewa, shin malam, ya halatta mutum ya yi tawassuli da aikinsa na ƙwarai wurin addu'a?
Ƙwarai da gaske, mutum yana tawassuli da kyawawan ayyukansa. Kyawawan ayyukanka naka ne, ka yi su tsakaninka da Allah, kana iya roƙon Allah subhanahu wata'ala ya biya maka buƙatarka. Rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu rabbikum fa amanna. Ce rabbana innana sami'na munadiyan, mun ji mai kira, yunadi lil iman, yana kira zuwa ga ayi imani, an aminu bi rabbikum, cewa ku imani da Ubangiji, fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana. Kaga sun yi tawassuli da imanin su cewa Allah ya gafarta musu zunubansu. Imanin su aikin su ne, suna dama su yi tawassuli da imanin su. Kamar yadda ya zo a hadisin mutane uku da suka shiga kogo, wani dutse ya rufe su, suka ce to kowa daga cikinmu ya tuno wani aiki da ya yi tsakaninsa da Allah, ya yi ikhlasi a cikin aikinsa, mu yi tawassuli da wannan aikin, Allah ya fitar da mu daga cikin wannan musiba, ya yaye mana wannan baƙin ciki. Suka yi tawassuli, kowa ya faɗi aikin da ya yi na alkhairi tsakaninsa da Allah, wannan dutse da ya rufe musu kogo, Allah ya kawo musu da shi suka fita lafiya. Kaga wannan tawassuli da kyawawan aiki. Saboda haka mutum yana iya tawassuli da aikinsa. Annabi yana cewa kamar yadda ya zo cikin Jami'u Tirmidhi, hadisin Imran ibn Husayn, Annabi yana cewa iqra'ul Qur'an was'alu Allah bihi. Ku karanta Alqur'ani, ku roki Allah da karatun da kuke na Alqur'ani. Ka ɗau Alqur'ani ka karanta, ibada ce. Ka yi addu'a bayan ka gama karatunka, Allah, wannan karatu da na yi kuma na yi shi tsakanina da kai, na yi shi dan kai, Allah ka yi mun kaza, ka yi mun kaza. Wannan duk ya halatta. Na'am. Eh, mu tsaya nan ko? Kenan sai mu abin nan.
To a nan za mu dasa aya saboda shi malam ya yi. Allah ya saka masa alheri.
Alhamdulillah, ɗan uwa, gamsassan lacca kenan da faɗakarwa da muka